Annabi.
Kano TV.
Yanzu haka za mu shira da ɗaya daga cikin jagororin wannan tafiya, wadda yake dukkaninmu mun sani 'yan biyun ma'aiki, da taimakonsu da himmarsu da jajircewarsu Allah subhanahu wataala ya kawo mu wannan lokaci mai albarka wanda muke tafiyar da wannan abin a cikin tsari. Suna ɗaya daga cikin manya-manya a cikin wannan tafiya. Yanzu za mu yi shira da su Allah yarda. To sai da ga abubuwa suna ta tafiya daidai bakin gwargwadon yadda Allah ya so. Yanzu tambayar da muke so a nan shine, shin wace nasara aka samu? Wane nasarori muka samu wanda yake da babu su, yanzu kuma a wannan taron sun samu? Akwai buƙatar mu ji waɗannan amsin tambayoyi daga bakin ki.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Ba abin da za mu ce sai godiya da ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana, arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara annabi daraja dan isa ta Rasulullahi. Gaskiya baki bai da abin da zai faɗa a cikin wannan gun, saboda munna ta isa. Kowa ka gani cikin farin ciki, cikin munna. Ba zan iya cewa komai ba, kowa ruhika sun cazu, kowa ya ji daɗi da wannan taro. Na'am.
To alhamdulillah. Sai da shin akwai wani abun fa'idantuwa da yake faruwa kamar idan an yi wannan taro an kammala, shin akwai wani maganganu da suke yawo a gari wanda yake lallai abin alfahari ne wanda suke dawowa kunnenku a matsayinku na jagororin wannan tafiya?
To alhamdulillah, muna samun wannan labarai iri-iri na farin ciki da irin tarukan da wannan taro ake duda. Wannan ne karo na huɗu wanda kuma WhatsApp shi ya fara assasa wannan tafiya, ya faɗaɗu, ya zama ma WhatsApp ɗin ya yi kaɗan, aka buɗe wasu ɓangarorin na social media daban-daban daban, kala-kala. Abubuwa na dawo mana na farin ciki. Idan bayan taro an yi taro, za a dawo mana an ga an yi taro, yadda mata suke shiga ta kamala, maza suke shiga ta kamala, kowa cikin farin ciki, kowa cikin wannan. Gaskiya muna samun labarai masu daɗi.
To alhamdulillah, a cikin maganganunki na ji kin ce wannan shine karo na huɗu, alamar ba ma wannan ne shine na farko ba. To ko me ya ja hankalinku akan asasa wannan taro a dinga yin sa duk shekara-shekara don haɗin kan sha'irai?
To abin da ya jawo hankalinmu akan wannan taro shine muna so ne sha'irai a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, a zama an haɗa kai tsakaninmu, ba a hassada, kowa ana yi mai duban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ana zaune da shi cikin farin ciki, mun haɗa kai, sannan kuma mun zama masu gyara wajen yabonmu na fiyayyen halittar Allah sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine.
To alhamdulillah, sai da akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta a cikin wannan tafiya ne, ko duk nasarori a kansu kuke?
To gaskiya duk abin da za a ce da ƙalubale. To amma mu wannan tafiya ta mu ta annabi ce, duk abin da zai zo mana daga annabi mu a haske muke ganin sa, ba ma kallon wai ƙalubale, kullum cikin nasara muke. Abin da ya zo na mai kyau a annabi mai kyau muke kallon sa, akasin hakan ma mai kyau muke kallon sa, ba ma kallon wani ƙalubale.
To alhamdulillah, sai da kamar yadda kuke a ɓangaren jinsin mata kuma kuke mu'amala da mata sha'irai da ma waɗanda ba sha'iran ba masoya, to akwai buƙatar a yi jan hankali game da sha'irai mata da kuma sauran masoya da kuma tambayoyin da suka danganci sha'irai mata da ma mazan. Amma kafin nan akwai buƙatar zan miƙa abin magana daga Sayyida Naja'atu, ba mamaki abokiyar aiki na ita ma ko da ƙarin bayani da za ta yi miki. Sayyida, tafaddal.
Na'am, salamu alaikum. Daga ƙarshe sai da menene burinki game da wannan taron da aka yi, mai wani irin saƙo kuke so ku isarwa da jama'a?
Mu dai saƙonmu a riƙe annabi da kyau, masoya annabi kuma a ringa yaban dan Allah, dan annabi, dan zatin Allah. Wannan shine kiran da zan yi wa dukkanin masoya annabi, kuma a yi amfani da abin da malamanmu suka gaya mana a ji a riƙe.
Allah ya bar mu da annabi.